Yanzu ta bayyana cewa muna raye, kuma kyakkyawan hali tun daga duniya ake cewa makwabta su suke shaidar mutum. To ku dai mata ku shaida ne, ya karantar da ku sana'a wanda in Allah da 'ya'yanku su ma za su zo university nan wata rana, su zo haka su ba da gudunmawa da kyauta irin wannan. Za ku ga ofishin shugaban ƙasa Buhari akwai kyaututtuka irin wannan. Za ku je ofishin Lalong, za ku ga kyaututtuka irin wannan. Za ku je ofishin sakataren makarantar University of Jos, za ku ga irin gudunmawar da ya wa al'umma, an ba shi kyaututtuka irin wannan. Ni kaina akwai wanda wasu group suka bani, ina ganin zai kai kamar guda biyar kala daban-daban, ba don komai ba. Inda kuɗi ake sayarwa ba zai mutunci ba, amma saboda alkhairin da kake yi na ayyuka ci gaban al'umma, wayannan samari suka yi tattaki tun daga University of Jos, suka bar ayyukansu wanda da yanzu ya kamata suna hidiman addini ne a church. To amma addini bai hana ka yi aikin alheri, shi ma addini ne. Suka yi amfani da wannan dama don su karrama mai girma shi Alhaji Garba Mai Akwala da gudunmawan tunani na gari da yi wa al'umma don ci gaban al'umma su riƙe kansu. To kun ga babu abin da ya kai wannan. Muna musu addu'a na alkhairi, Allah ya sa a gama makaranta lafiya, a sami studio mai kyau wanda za mu gayyace ku kuma ku zo ku burge al'umma tsakanin Musulmi da Kiristan, a koma kamar yadda kuke da. Don haka mun yaba muku, kuma ku abin alfahari ne, kuma ku abin mu nuna shaida ne. Kuma kun shigo Rikkos wanda ake ɓata sunanta, wanda Babajan ya shigo ya ce da an ce ya shigo za a jefe shi, sai ga kuma ya shigo ana rungumar shi. To mu al'ummar mu haka muke, wanda ba sa son zaman lafiya su suke kawo mana irin wannan abu. To don haka mun gode da wannan karramawa da kuka yi, Allah ya karrama ku. Shi kuma ayyukan shi na alkhairi da yake tun daga nan duniya, Allah shaida ne, mu ma shaida ne. Allah ya shaide shi, ya sa aljanna ta zama makoma. Sannan akwai gyatuma tashi da bata da lafiya. Wannan ayyuka alheri da muke, muna fata, muna tawassuli da wannan ayyukan alheri da Allah ya bata lafiya. Da fatan za a mika wannan abun karramawa.
A kai za ka bashi. Kai za ka bashi.
Da Allah jama'a ku tafa musu da Allah. Mun gode sosai. Yawwa, to ina ganin saboda lokaci za mu ba ma shi jagora uban tafiya zai yi jawabi. Da Allah jama'a ku tafa mishi. Yawwa, ranka daɗe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai na yi matuƙar farin cikin wannan karɓar wannan award daga University of Jos ta aka karɓa. Gaskiya na ji daɗi sosai. Gaskiya ku yi haƙuri, ranar da aka yi wannan program wallahi na manta ne. Domin Aji Awal wa yake a waje, sannan kuma at the same time uncle yake a waje. Ya gaya mun kuma ban taɓa missing ɗin program ɗin da ya bani ba game da yadda aka ba. Gaskiya na gode sosai, kuma don't ever hesitate da Allah any wani program ɗin da ya kamata next time, dan Allah a sanar da ni, zan zo. Kuma kafin wannan time ɗin ma zan kira Aji Awal, zan zo department ma mu zauna. Dan challenges ɗin da bai gagare mu ba za mu zo mu face da shi insha Allah. So, a yi haƙuri, yanzu muna facing challenges ne saboda present yanzu mama na tana asibiti. Insha Allah a samu addu'a. Sannan wannan kuma award ɗin nan zan dedicating, zan sadaukarwa da mahaifiyata da bata da lafiya. Insha Allah. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya taimake mu, Allah ya tara mu a jannatul firdausi. So da Allah ga 10,000 naira da Allah ya kuma mu.